Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Idan ba a manta ba, kafin mu tafi hutun rabin lokaci muna magana ne akan wato haƙiƙanin yadda malaman Shi'a suke suranta musulunci a idon waɗanda ba musulmi ba. Haƙiƙa kamar yadda ya gabata, sura ce ake bayyanawa ta musulunci wacce zuciya ko hankali wanda yake kubutacce ba zai karɓa ba. Kamar yadda na yi bayani, mutane mafi yawa daga cikin waɗanda aka ruɗa da irin wannan, waɗanda aka ja su akan wannan ra'ayi, galibi mutane ne masu son alkhairi, masu son mutanen kirki, masu son waliyan Allah, masu son Ahlul Baiti, iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma kuma ba su da ilimi, sun jahilci gaskiya, sai aka so a ɗora su akan abin da ake so a ɗora su na ɓata, amma kuma ba za su karɓa ba sai an tallata ta ta hanyar alaƙanta ta da waɗannan bayin Allah manya-manya managarta. Da wannan aka ce nasarar rinjayar ƙwaƙwalansu da tunaninsu, aka ribaci wannan ƙauna tasu ga Ahlul Baiti, aka sa musu ra'ayoyi waɗanda suka saɓa wa Alƙur'ani, suka saɓa wa hadithi, suka saɓa wa su Ahlul Baitin. Ana ce musu ƙaunar Ahlul Baiti ne, alhali haƙiƙani ƙyama da ƙin Ahlul Baiti ne. Kamar yadda muka ji a baya, wanda duk zai ce wa Sayyidina Abubakar kafiri, Sayyidina Umar kafiri, Sayyidina Uthman kafiri, yana so ya ce wa Sayyidina Aliyu ko dai kafiri ko jahili ko kuma matsauraci ko kuma wanda bai san ma me yake yi ba. A'a, ba shi ɗin ne ya yi musu mubaya'a ba, ya yadda da su a matsayin shugabanni, yake bin su sallah don ya yadda da musuluncinsu, ya ɗauki yashi kamar yadda wasu darussan za su zo nan gaba da wannan, ya ɗauki yashi ta cikin shi, ‘yar na Fatima, Allah ya ƙara mata yadda, ya ba wa Sayyidina Umar aure, wanda shi dai Sayyidina Aliyu nan shi ne wanda ya kasance a zamanin mulkin Sayyidina Abubakar yana alƙalanci yana ba da shawara, a zamanin mulkin Sayyidina Umar yana alƙalanci yana ba da shawara, a zamanin Sayyidina Uthman yana alƙalanci yana ba da shawara. To dukka da waɗannan sai ka zo ka ce su kafirai ne, shi kuma bai taɓa faɗan haka ba, kuma ya yi ta bin su a abubuwa da suke da alaƙa da addini kai tsaye. To haƙiƙa dai lallai wanda zai yi irin wannan kasan yana so ne ya zagi Sayyidina Aliyu, amma bai samu dama ba sai ya raɓe. An fake da guzuma ne don a harbi karsana. Hakanan jikokin Annabi Sayyidina Alhassan da Sayyidina Alhussein da jikokinsu da 'ya'yansu, idan ka duba mu'amalarsu sai ka ga idan har ka gaskata abin da 'yan Shi'a suke kai na cewa akwai bata da kafirci da gaba tsakanin Ahlul Baiti da sahabbai, sannan sahabbai sun kafirta, to kai tsaye ana so a zagi Ahlul Baiti ne. Don me? Saboda su ba su nuna komai ba haka na mu'amala, suna tare da su, sun ambaci 'ya'yansu da sunayen waɗannan sahabban kamar yadda darasi zai zo mai zaman kanshi a kai. Amma kuma duk da haka ana so sai an gamsar da kai cewa wai su maƙiya juna ne, waɗancan kuma kafirai ne. To wasu hanyoyi ake bi don a gamsar da kai irin wannan? Hanyoyi ne kamar haka. Na farko, a yi ƙoƙarin nuna maka cewa sahabbai sun yi ridda. Na biyu, a yi ƙoƙarin nuna maka cewa ai su suna da yawan kurakurai. Na uku, a nuna maka cewa sun zalunci Ahlul Baiti. Dukkanmu muna son Ahlul Baiti, duk wanda ya zalunci Ahlul Baiti za mu ji ba ma son shi. To amma wanda ba shi da ilimi, kowa aka ce ya zalunci Ahlul Baiti kawai sai ya karɓa, sai ya kama gaba da shi. To don haka sai a ce ai su suka zalunci Ahlul Baiti.
Me suka yi wa Ahlul Baiti? Ce ai sun ƙwace mulki wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba su. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ayyana, ya yi wasiya. A faɗan 'yan Shi'a kenan. Ai waɗannan sabon sun ƙwace wannan mulkin, sun hana Ahlul Baiti. Shikenan mai son alkhairi wanda shi kuma ba shi da ilimi sai ya gaskata, ya ɗauki karan tsana ya ɗora akan sahabbai. Bugu da ƙari sai a ce ai ma bayan Annabi ya rasu, Sayyidina Abubakar ya hana na Fatima gado. Kowa yana gadon baban shi, amma ita ya hana ta ta gaji babanta. Shikenan wanda ba shi da ilimi sai ya ce haƙiƙa ya zalunci na Fatima, sai ya ƙara tsanar Sayyidina Abubakar, ya ƙara ƙin shi. Ana nan sai a ƙara ce maka ai ba ma iya nan ba, sun canza Alƙur'ani, sun ƙara kuma sun rage. Mai son addinin Musulunci sai ya ƙara tsanansu, amma in jahili ne. Ana nan sai ya ƙara ce maka ai bayan haka ma Sayyidina Umar ya yi wani irin mummunan ta'addanci, wanda shine ya shiga har gida ya buge mai gadin ƙofa, ya karya ƙofar gidan na Fatima, gidan Sayyidina Aliyu. Ya shiga ya naushi na Fatima sai da ya karya mata gadon baya, ya zubar mata da ciki. Sannan ya ci kwalan Sayyidina Aliyu ya dinga jan shi sai da ya kawo shi har gida ko masallaci don ya yi mubaya'a. Ka dai ji maganar nan, ka yi tunani kafin mu zo kanta. Wannan dukka suna daga cikin abubuwan da ake faɗa don a ɗora mutum wato akan cewa ai sahabban nan maƙiya Ahlul Baiti ne, kuma sahabban nan ba mutanen kirki ba ne, da irin waɗannan abubuwa. Sannan akan ce kuma ai su suka kashe Sayyidina Husaini. Sahabbai ba zai Sayyidina Abubakar ko Umar ko Uthman batun da su sun rasu, amma ai sahabbai Ahlus Sunna su suka kashe Sayyidina Husaini. Ka san mun yadda muke son Sayyidina Husaini, jikan Annabi sallallahu alaihi wasallama, jinin gidan annabta. Ya za a yi mu ji an ce wane ne ya kashe shi ba mu ji mun tsani wane ba? Shi yasa ake yi wa jahilai ko marasa ilimi uzuri, domin abubuwan da yawa ba su sani ba ne, kuma ana ɗora su ne akan turba ko kuma a sa su a cikin tarkon da ba za su iya fita ba. Bayani zai zo filla-filla game da waye kashe Husaini, ta yadda insha Allahu daga nan duk wani mai adalci ba zai ƙara tuhuman Ahlus Sunna da wannan laifin ba, bal zai ma gane matsayin Ahlus Sunna akan wannan. Daga cikin abubuwan dai da suke amfani da shi don su sa muku kyamar sahabbai akwai yaƙin Jamal, wanda Talha da Zubair da Nana Aisha suka yi, wato wanda ya faru tsakanin rundunar Sayyidina Aliyu da rundunar Talha da Zubair da Nana Aisha. Sai a caccanza wannan kissar, a wargaza, a ƙirƙira, a ƙara, a cire wani abu da zai nuna cewa ai akwai tausayi da ƙauna a tsakaninsu, a kawo abin da yake nuna cewa tsananin gaba ce da ƙiyayya baƙa a tsakaninsu. Sai a ba da shi gare ka haka, kai kuma baka da ma'auni da za ka auna waɗannan maganganun da abin da ya zo a Ƙur'ani ko hadisi. Sannan an rinjaye hankalinka, to shikenan sai ka ga ka karɓa. Da haka sai ka ƙara jin tsananin ƙiyayya da gaba da Nana Aisha da Sayyidina Talha da Sayyidina Zubair da sauran sahabbai da wato 'yan Shi'a ba sa so. Hakanan suke amfani da yaƙin Siffin don su muzanta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, su sa maka gaba da ƙiyayya da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yaƙin da ya faru tsakanin Sayyidina Muawiya da Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara musu yadda. Waɗannan dai abubuwan su ne misalai a taƙaice Na abubuwan da 'yan Shi'a suke amfani da shi da hanyoyin da suke bi don su cusawa gama garin mutane ƙiyayya da Annabi, wato da sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama, da gaba da wato ƙiyayya da hasada a zukata. To kai ma ta wannan hanyar aka biyo maka. Kawai za a kunna rediyo ka ji kana jin wa'azi, baka da abin da za ka bambance, baka iya tantancewa. Shikenan ana nan a haka har sai ka ji ka fara ƙiyayya da ƙyamar waɗanda Allah yake so. To shawara da zan baka ta farko ita ce lallai ka ci gaba da addu'a kullum, kana roƙon Allah ya nuna maka gaskiya, ka cire son zuciya. Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara mishi yadda, yana faɗi kamar yadda Ibnul Mubarak ya kawo shi a cikin littafin shi Az-Zuhud. Hakanan ya zo a cikin wato wani sashin shi ya zo a cikin Sahihu Muslim. Sayyidina Aliyu yana cewa innama akhafu alaikum ithnaini au kama qal, ya ce kawai abin sani ina jiya muku tsoron abu biyu ne kawai. Abu na farko ya ce tulul amal, dogon buri. Abu na biyu wattiba'ul hawa, da bin son zuciya. Ya ce fa inna tulal amal yunsi al'akhira, ya ce domin dogon buri yana sa mutum ya manta lahira, yana sa mutum ya manta lahira. Don haka ba zai masa shiri ba, kullum tunanin shi me ya shigo, me zai fita, ya za a yi miya ta yi ja, ya za a yi a gyara gida, ya za a yi a canza mota, ya za a yi a auro wata mace, ya za a yi a gyara rayuwar duniya. Wannan burin mutum kenan, dogon buri kullum. To wannan zai mantar da shi lahira. Sai na Aliyu ya ce yana jiye wa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama tsoron wannan. Ya faɗi wannan ne ga tabi'ai, wanda gashi nan an nakalto shi har mu mun ji, kuma zai ci gaba da wanzuwa har tashin alkiyama. Sannan ya ce wattiba alhawa, kuma ina je muku tsoron bin son zuciya. Fa inna tiba alhawa yasuddu anil haqq, ya ce domin bin son zuciya yana toshe mutum, yana kange mutum daga barin karɓan gaskiya, yana hana mutum karɓan gaskiya. Idan har da son zuciya, to za ka ga duk sanda magana ta zo kana jira ta yi daidai ne da ra'ayinka. In ba ta yi daidai ba, to ya za a yi ka kauce mata ko ka canza ta? Wannan kuma idan har aka samu zuciya rayayyiya wacce take cike da imani da tsoron Allah da ikhlasi, to ita ce kaɗai take kuɓuta daga irin wannan. Saboda haka shawara ta gare ka shine ka tsarkake zuciyarka, kasancewa kai bawan Allah ne ba bawan wani ba, kasancewa maganar Allah ita ce ta gaba kuma ita ce sama da dukkan maganganu, kasancewa maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ka kwatanta ta da maganar wani, komi girman shi komi malintan shi. Kasancewa gaskiya kayarka ce, duk inda ka tsince ta ɗaukan ta kake yi, ba ka jiran neman izini, kuma babu wanda ya isa ya ce maka ka ajiye, domin ba tashi ba ce, taka ce kuma ta wanda duk ya ɗauke ta. Kasancewa in ka ɗauke ta ka yi wa kanka alkhairi ne, in ka batta kuma ka cutar da kanka ne. Sannan daga cikin shawarwari da nake baka shine yawan karatu. Lallai ka koma ka riƙi Alƙur'ani da sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kai ta karantawa kana neman gaskiya, Allah zai bayyana maka ita. Sannan ka ci gaba da bibiyanmu a cikin irin waɗannan darussan, za ka riƙa jin abubuwa da yawa waɗanda duk abin da aka ambato game da shi an ci za a ambace shi da littafin shi. Sannan kuma duk abin da muke kai za ka ji dalilin shi daga Ƙur'ani ko hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wanda ya riƙi irin waɗannan insha Allahu zai kuɓuta. Amma idan mutum ya ci gaba da bin son zuciya, yana ganin cewa gaskiya kawai tana tare da malam wane ne, Ko da ko malam wanan nan ya faɗi abin da ya saba wa Alƙur'ani, to haƙiƙa mutum ya ɓata, kuma zai yi nadama a lokacin da nadamar ba za ta yi amfani ba. Zai ciza ɗan yatsan shi a ranan da cizon ɗan yatsa ba shi da amfani. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila. A ranan da mutum zai ciji ɗan yatsan shi yana nadama, yana cewa ina ma da na riƙi tafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Yana cewa kai cona, ina ma da ban riƙi wane a matsayin khalili ba, wato na bar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Laqad adallani ani dhikri ba'da idh ja'ani. Haƙiƙa tabbas ya ɓadda ni daga gaskiya bayan gaskiya ta riga ta zo min. Saboda haka kada mutum ya jira har lokacin da zai yi irin wannan, lokacin da zai nadama wacce ba ta da amfani. A lokacin mutum wato ba shi da inda zai je ya kai kuka kuma a saurare shi. Waɗannan sabubba da muka ji, waɗanda su ne hanyoyin da ake bi a ɓatar da mutane, a sa musu gaba da sahabbai, za mu riƙa ɗaukan su ɗaya bayan ɗaya, muna jin yadda haƙiƙanin al'amarin yake, saboda mu ƙara samun wayewa. Na farko dai, cewa sahabbai sun yi ridda, da wannan za a sa ka ƙin sahabbai, to ai ba kawai daga jin magana ake yarda ba, sai ka yi tambaya a ina aka faɗi cewa sun yi ridda. Ga dai Alƙur'ani a gabanka, ka karanta shi daga farkon shi har ƙarshe, ka gani ina ne aka ambaci cewa sahabbai sun yi ridda. Kar ka yadda a fassara maka kalma da wani abu na son zuciya. In aka fassara sai a gaya maka Annabi ne ya fassara, ko a larabci maganar haka take. Kawai in aka ga kalma da ake so a waina ta a maida ita kan wani, sai a maida ita. A ina Allah ya ce sahabbai sun yi ridda? Sannan Allah ya ba da labarin cewa sahabbai sun yi imani, ya kuma ba da labarin sifansu a cikin Attaura, ya ba da sifansu a cikin Injila tun kafin su zo, sannan kuma ka zo ka ce daga baya sun yi ridda. Kana so ka karyata Allah kenan. Ya ba da labarinsu tun kafin su zo a cikin littafan da suka gabata, sannan ya ba da labarin ya yarda da su. To kana so ka ce duk labarin nan da Allah ya bayar ba haka ba ne? Saboda haka babu yadda za a yi ƙwaƙwalwa kubutacciya, wato wacce take daidai bisa turba, a ce ta karɓi, ta yarda da cewa sahabbai sun yi ridda. Da wannan kaga ya kamata a ce ba a yi galaba a kan zuciyarka aka sa ka kyama da ƙiyayya da hasada da ƙin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Insha Allahu a wasu shirye-shiryen namu masu zuwa za mu ji ƙari da kuma wato bayani filla-filla don warware waɗannan shubuhohi da kuma bayanin haƙiƙanin yadda malaman Shi'a suke so ko kuma malamanku suke so ku kasance, wato ku zama kamar inuwa ne masu bi kawai, babu bincike, babu zaɓi. To wannan kuma ba haka Allah ya yi mumini ba. Allah ya yi mumini ne wanda ya ce allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, waɗanda suke jin magana kuma su bi wanda ya fi kyau. Ula'ika allazina hadahumullah, waɗannan su ne waɗanda Allah ya shiryar. Wa ula'ika hum ulul albab, kuma waɗannan su ne masu hankali. Allah ya samu daga cikinsu. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu ladan shi, ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka yi na kuskure Allah ya gafarta mana. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya a matsayinta na ƙarya ya ba mu ikon nisantanta. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
اهتدينا وإلى الله سعينا، نبصر الحق جليا.